Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda duk yadda na so Anty Adama ta bar mana su a wajena, ban sami yadda nake so ba. Umma da Dada ma goyon bayanta suka yi akan ta tafi da su ɗin. Haka ina ji kuma ina gani suka tafi suka bar ni cike da tarin kewarsu. Ina zaune ni ɗaya a ɗakin bayan sallar Magrib Adda Azima ta shigo tare da ajiye mini kwanon abinci a gabana. Ban lura da shigowarta ba sai da ta taɓa kafaɗata tare da kiran sunana. Na yi firgigit na dawo hayyacina daga karatun wasiƙar jakin da na faɗa. Sai da ta zauna kana ta furta, wane irin tunani kike yi haka Aishatu? Don Allah ki sassauta wa kanki wannan tsananin ko don lafiyarki da ta abin da yake cikinki. Likita ya yi gargaɗi sosai a kan ki rage wannan tunanin da kuma nisanta abin da zai baƙanta miki rai. Saboda ɗaurewar lafiyarki, ki yi haƙuri ki cire komai daga cikin ranki. Ki karɓi ƙaddarar da ta faɗa miki da hannu bibbiyu tare da tuna cewar komai ya samu bawa daga Allah ne. Tagwayen ajiyar zuciya na sauke kana na samu lasisin faɗin, wallahi a duk lokacin da na kalli Umma zuciyata kasa nutsuwa take. Akwai wani abun da ake ɓoye mini Adda Azima. Don Allah ki sanar da ni ko menene, kar ki ji tsoron halin da zan shiga domin faɗa mani ɗin shi ne mafita. Na kai ƙarshen zancen ina jawo jikina tare da riƙo hannunta. Sai da ta ɗau wasu mintoci kana ta ce babu komai. Ba wani abun da ake ɓoye miki. Me yasa tun da na dawo Baffa bai zo gidan nan ba? Kin san halin Baffa fa, wataƙila ba zai iya jure ganinki a cikin wannan halin da kike ciki ba ne, shi yasa bai zo ba. Amma na tabbatar da cewar koyaushe ke ce abar tunawarsa kuma kina cikin addu'o'insa. Ki kwantar da hankalinki. Kaina kawai na ɗaga mata ba don na yarda da zantukan natan ba. Ta buɗe kwanon abincin tare da ƙara matso da shi gabana. Da ido na yi mata alamar akan ba zan ci ba. Ta harare ni. Ai baki isa ba yarinya. Ce miki aka yi don karan kanki za ki ci wannan abincin? Don abin da yake rayuwa a cikin cikinki za ki ci. Kukan da ya subuce mini yana fita da matuƙar sauti shi ya sanya ta dakatawa ba tare da ta ida zancen ba. Me ya faru? Me ya haka? Ta jeranta mini tambayoyin da na gaza amsa ko guda ɗaya daga ciki. Da sauri ta tashi ta fice, babu jimawa ta dawo tare da Baba Alhaji, Umma da kuma Dada. Umma kam tana ganin yadda nake kukan ta fice, Adda Azima ta yi saurin rufa mata baya. Baba Alhaji ya zauna a gabana cikin muryarsa marar hayaniya da take kamanceceniya kwabo da kwabo da ta Hamma Ahmad ya ce, menene yake faruwa? Me ya same ki? Ko ba kya jin daɗin jikinki ne? Na jijjiga masa kaina alamar a'a, da sauri ya kuma faɗin wani abin aka yi miki to? Dada ta amshe zancen da faɗin kowace maganar Azima ta faɗa miki ne da baki ji daɗin shi ba. Kafin ma na bata amsa tuni ta kwala kiran Adda Azima har ta shigo. Ta tambaye ta me ya faru, ta sanar da ita. Asha, me yasa zaki mata irin wannan maganar bayan kin san halin da take ciki? Baba Alhaji ya furta yana waigawa yana kallon ta da ta yi ƙasa da kanta. Da hannu Dada ta yi mata alama a kan ta tafi. Ta juya ta fice daga ɗakin. Ya yi gyaran murya kana ya ci gaba da cewa ki daina wannan kukan domin kuka baya taɓa zama maganin matsala ko kuma damuwa, hasali ma sai dai ya ƙirƙiro da wani ciwon na daban da ba a san da shi ba. Ki cire duk wasu tunanin abubuwan da suka faru daga cikin kwanyarki. Ki sanya tunanin yadda za ki gina rayuwarki ta gobe. Sai da ya sauke numfashi kana ya ɗaura da rayuwar gabaki ɗaya jarabawa ce da kuma laluben da muke yi a cikin duhu. Wataƙila duk wannan fafutukar da muke yi ba za mu ci gajiyar abun ba, rai zai yi halin shi. Imanin bawa baya taɓa cika sai Allah ya jarabce shi da wani abun walau jinya, asarar dukiya ko kuma wani iftila'in ya faɗa masa. Duk jikina ya yi sanyi ƙalau tamkar kazar da aka jefa da ruwan gishiri. Babu abin da zancen na Adda Azima ya tuna mani da shi da har ya sanya ni hawaye. Face lokacin samun cikin sa Ashraf da na yi.
Irin tsantsar farin cikin da Abdulhamid ya nuna abin sai dai a yi kurum. Ya yi sallolin nafila, ya yi azumi, sannan ya yi sadaka duk a ƙoƙarin nuna wa Ubangiji godiya a kan kyautar da ya yi masa da ba kowa yake bawa ba. Sai ga shi mun ƙara samun wani arzikin amma ba ya cikin duniyar balle mu raba farin cikin tare. Tabbas mutuwar miji tonon silili take zamowa komai gatan da kake da shi a bayan ƙasa. Dole na haɗiye kukan da yake yunƙuro mini saboda yadda nasihohin Baba Alhaji suka yi tasiri a jikina. Kwanaki 2 tsakani Abasiya ta haihu ɗanta namiji, santalelen yaro. Kowa ya zo barka sai ya yi wa Adda Azima addu'ar samun nata ɗan ita ma. Tsawon wannan shekarun tun ɓarin da ta yi a shekarar farkon aurensa har yanzu ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Babu irin maganin da ba su nema ba amma har yanzu shiru. Ko kusa Hamma Abubakar bai tada hankalin shi ba, a lokuta da yawa shi yake kwantar wa Adda Azima hankali, tare da nuna mata cewar komai lokaci ne kuma haihuwa nufi ne na Allah. Tabbas Dada ta cika uwa ta gari kuma abin alfahari ga duk wanda ya same ta. Domin da kanta ta ce da Hamma Abubakar ya ƙara wani auren ko za a dace. Ya yi tsalle ya dire a kan babu wata macen da zai kawo ta wargaza masa farin cikin gidansa. Azima yake so kuma ko za su yi shekaru 100 babu haihuwa hakan ba zai taɓa canza matsayi da ƙaunarta a cikin ranshi ba. Lokacin 'ya'yan Adda Abida biyu da Aliyatu mai sunan Umma da ake kira da Ummi, sannan Abulkhair mai sunan Baba Alhaji. Ranar suna jariri ya ci sunan Hamma Ahmad. Tun bayan faɗawa ta cikin wannan yanayin ban ƙara yin murmushi ba sai wannan ranar. Na rungume jaririn tsam a jikina ina kukan da ya bambanta da wanda na saba yi domin wannan na farin ciki ne. Dukkan wani ƙoƙarin ganin na mance komai da kawar mani da damuwata iyaye da 'yan uwana suna yin shi. Ranar su Umma sun je gaisuwar ta'aziyyar Barista Aliyu. Gaba ɗayansu sun tafi har su Adda Azima, Hamma Adnan ya yi musu jagoranci. Daga ni sai Abasiya a gidan sai kuma Ummi da Abulkhair da Adda Abida ta bar su a nan. Sallamar Hamma Ahmad shi ya sanya Abasiya saurin jawo hijabi ta sanya a jikinta tare da gyara rigar da take shayar da Ammar. Sannu duk muka yi masa da zuwa ya amsa mana fuskarsa a sake. Idanunsa suna ƙasa amma ina jin idanunsa a jikina. Har zuwa lokacin da ya furta akwai maganar da za mu yi da ke. Abasiya ta miƙe za ta fice ya dakatar da ita da faɗin kawo shi ki koma ki zauna. Babu musu ta miƙa masa shi sannan ta koma mazauninta ta zauna. Sai da ya gyaran murya sannan ya soma cewa mun yi magana da Adama da kuma su Baba akan gida da wasu abubuwan da mijinki ya bari. Tunda yanzu ya bayyana cewar ba ɗan mahaifinsu ba ne, kin ga kenan ba shi da gadonsa, illa abin da ya mallaka masa kafin ya ɗauki rayuwarsa. Kuɗin kasuwancin da yake juyawa duk na 'ya'yansa ne. Mun zauna mun tattauna an fitar da duk wani abu da yake ba haƙƙin shi ba ne a cikin dukiyarsa. An damƙa shi a hannun Adama. Maƙullan gida da motarsa kuma suna nan wajena. Kadarorinsa kuwa kin san ya sayar da su lokacin da wannan ibtila'in ya faɗa masa. Wani shago guda ɗaya ne ya yi saura da kuma Napep. Baba ya ce a saka 'yan haya a gida, shago da Napep ɗin ma a bar wa waɗanda suke haya a ciki su dinga kawo balance. Amma idan kina da wata shawarar ta daban na yadda kike so a yi sai ki faɗa. Zuciyata ta yi tsalle ta dire kwatankwacin yadda gero yake tashi yayin da ake casarsa a cikin turmi. Wani gumi ya karyo mini duk sanyin maraicen da ya sauko da ya sanya garin sanyayawa hakan bai yi tasiri wajen hana ni jin wani mugun zafi a cikin jikina ba. Da ƙyar na cire kai na furta, Hamma, ba na buƙatar komai daga cikin dukiyar Abdulhamid. Babu wani amfani da za su yi a gare ni. Na rasa mai dukiyar ma balle wani abin duniya. Ya gyara riƙon da ya yi wa Ammar ya ce, haƙƙinki ne ke da 'ya'yanki Aishatu, dole ki karɓa. Ko don ki inganta musu rayuwarsu ta gaba da shi. Hamma Ahmad, don Allah ina neman wani alfarma a gare ka. Na furta ina jefa idanuna cikin nasa da ya yi saurin kawarwa gefe. Na lura cikin kwanakin nan gaba ɗaya baya jurar kallon cikin idanuna. Ina jin ki faɗi ko menene matuƙar bai fi ƙarfina ba. Ki sa a ranki cewar kin same shi kin gama. Sai da na saki sakakken ajiyar zuciya na samu sararin cewa so nake ka taimake ni na je kabarin Abdulhamid na yi mishi addu'a, sannan ina son nemo iyayensa na gaskiya da kuma ɗan uwansa na jini da suka rayu A mahaifa guda kuma suka zo duniya tare. Ba shi ba hatta Abasiya sai da ta bi ni da kallon mamaki kafin ta ce, me yasa kike so nemo su? Me hakan zai ƙare ki da shi? Idanuna cike tab da hawayen da suke jere ƙiris su zubo. Na amsa masa da cewa so nake na gabatar musu da su Ashraf. So nake na wanke musu ciwon rashin ɗansu da suka yi tun yana cikin zanin goyo. So nake na bayyana musu ɓoyayyiyar manufa da Amma ta ɓoye shi. Don Allah Amma ka taimaka mini. Na ƙare zancen ina jin zafi a cikin ƙirjina tare da haɗe hannayena waje guda, alamar roƙo. Ina iya jiyo numfashin da ya sauke da ƙarfin gaske kafin ya ce kin wuce neman kowane irin alfarma a wajena. Ban san ta inda zan fara neman su ba, ban san wanda zan tuntuɓa ba, amma na yi miki alƙawarin komai wuya komai rintsi sai na cika miki wannan alƙawarin. Maganar zuwa kabarin shi kuma ki yi haƙuri har sai kin ƙara samun sauƙi tukunna sai ki je. Hawayen idanuna suka kwaranyo a bisa kuncina, so nake yi na yi mishi godiya amma sam bakina ya ƙi bani haɗin kai. Kaina kawai na dinga juya masa ina kallon fuskarsa da yake ɗauke da murmushi. Abasiya ta riƙo hannuna tana murzawa a hankali tare da sanya hannunta tana goge min hawayen da suke wanke mini fuska. Har su Umma suka dawo muna zaune a ɗakin, Hamma Ahmad ya sanar da su abin da muka tattauna, suka yi na'am da shawarar Baba na zuba 'yan haya a gida. Sai dai ya ɓoye musu ƙudurina na son gano asalin dangi da 'yan uwan Abdulhamid. Wuni na tsuma ɗaki kamar koyaushe ina zaune Anwar ya shigo, a zuciyata na amsa sallamar da ya yi. Ya ajiye akwatin da ya shigo da shi sannan ya zauna yana kallo na. Wai ba kya gajiya da zaman ɗakin nan ne? Ban ce da shi komai ba illa gyara zamana da na yi. Ya ci gaba da cewa ga kayan sakawanki nan da wasu abubuwan da za ki buƙata. Sannan ga wayarki ma. Ya ƙare maganar yana ajiye mini wayar a gabana, ko kallonta ban yi ba na ce na gode. Sannu da ƙoƙari. Sai da ya ɗau lokaci kafin ya ce don Allah wai sai yaushe za ki cire wa zuciyarki wannan damuwar? Aishatu, dukkanmu fa musulmai ne da muka yi imani da ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Muka yarda cewar babu komai a cikin rayuwa face jarrabawa. To don Allah ki sassauta wa kanki mana. Na kasa sarrafa kaina ne Anwar. Wallahi tabon da ke zuciyata ba zai taɓa gogewa ba har ranar da ƙasa zai rufe mini idanuna. Wani kallo ya mini tare da cewa zai wuce har ki manta, wata ran ma sai an tuna miki sannan ki tuna. Da sauri na tari numfashinsa, Anwar ba ka san yadda nake ji a cikin raina ba ne. Ka taya ni da addu'a kawai. Insha Allah. Ya furta a taƙaice yana tashi ya fice daga ɗakin. Yanayinsa, fuskarsa da ya sauya ya tilasta mini bin sa da kallo har ya fice daga ɗakin. Na ɗauki wayar na kunna hotonmu ni da muradin raina da yake fuskar wayar ya bayyana. Yana kawowa ya ɗauke saboda cajin da ya yi ƙat. Na rungume wayar a ƙirjina tare da rintse idanuna, cikin raina ina jera masa addu'o'in neman gafara da rahamar Allah a gare shi. Ranar babu yanda Adda Abida ba ta yi da ni akan ko ƙofar ɗaki na fito ba, amma na bijire. Dole ta haƙura ta bar ni. Bayan sallar la'asar ina zaune ina aikin da na saba, wato tunani. Na ji shigowar mutum cikin ɗakin kamar an jefo shi. Na yi saurin ɗago kaina a zabure don ganin wane ne. Idanuna suka sauka a kan Asiya matar Auwal. Zumbur na miƙe ina nuna ta da ‘yar manuniyar yatsata, bakina ya soma ɓari. So nake na furta sunanta amma sam sunan ya kwanta mini. Na isa gare ta muka rungume juna tare da sakin kuka, sai da muka yi mai isar mu muka gode wa Rabbi. Sannan muka zauna ko hannuwanmu cikin na juna. Ita ta fara ƙarfin halin yin magana, Aisha, ashe abin da ya faru kenan? Bayan tafiyar mu Canada, bayan wayarmu na ƙarshe da muka yi da ku, aka sace wayoyinmu muka rasa duk lambobin da muke da shi. Dole sai wasu muka siya, ya zamana a Najeriya dai ba mu da lambar kowa, kuma babu wanda yake da tamu. Auwal ya aika wa Abdulhamid saƙo ta adireshin imel ya fi a ƙirga amma baya dawo masa da amsa. Satin da ya gabata makarantar ta ba su hutun ƙarshen shekara da kuma bikin Kirsimeti. Shi ne muka dawo Najeriya. Muka fara cin karo da wannan mummunan labarin. Wallahi Aisha ba mu da masaniya akan abin da ya faru. Sai da muka dawo muke jin komai. Ko yawon da labarin yake yi a yanar gizo Allah bai nufe mu da gani ba.
Duk mun kasa yarda da abubuwan da muka ji. Na aro jarumta na yafa wa kaina, da gaske Abdulhamid ya rasu. Wanda ya fi mu son sa ya ɗauke shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙansa da rahama ya kyautata makwancinsa. Halin shi na gari ya bi shi. Allah sai ya saka muku. Haƙiƙa an cutar da ku cutarwa mafi muni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.